Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 24. Zuwan Ramatu ya sa amma ta ce mata yau ban ci wani abun ba. Ramatu ce ta fara lallashi na da faɗin, "Haba Asiya, kin san kina da larura, me yasa zaki zauna da yunwa?" Hannunta na ɗauka zuwa saitin zuciyata ina faɗin, daidai nan ne yake min ciwo Ramatu. Wallahi na zaɓi mutuwata da wannan rayuwar. Da sauri ta rufe min baki tana faɗin, ki daina faɗin haka. Allah na sane da ke kuma shi ya zaɓa miki wannan rayuwar. Faɗin hakan kuma daidai yake da nuna masa baki yarda da ƙaddararsa ba. Kuka ne ya ƙwace min, na kwanta kan cinyarta na fashe da kuka. Ina faɗin, ƙaddarar ce ta min nauyin ɗauka Ramatu, ya zan yi? Ki faɗa min ya zan yi, wallahi ina so na mutu. Haka nake faɗa ina wani irin gunjin kuka. Ramatu ma sai kuka take yi. Nura ne ke lallashin mu ya ƙara sai da kallon Ramatu yana faɗin, to ke kuma me haka? Ke da zaki lallashe ta kuma ke ma ki zauna kina kuka? Jin haka ya sa Ramatu ta daina kukan, ni kuma na tsagaita nawa. Ramatu ce ta haɗa min maltina da madara na sha, ta kuma saka sai da na sha kayan itatuwa sannan ta bani magunguna na sha. Amma ce ta kalli Ramatu tana faɗin, Ramatu ki ƙara lallasan min ƙawarki ta kafe wajen Adda take son komawa. Ramatu ce ta kalle ni ina rintsa ido kafin ta ce, Asiya, amma ba ta son tafiyar, kuma in kika duba duk inda kika je ba za ki samu sukuni ba in dai ba kina tare da amma ba. Dan Allah ki haƙura, wata rana sai labari. Kai kawai na gyaɗa mata, ba wai don na aminta da maganar ta ba. Ai na san hanya, amma sai dai ta tashi ta ga na tafi, ba zan zauna ina ƙara rusa mata rayuwa ba. Ga ciwo ga kuma jikin girma. Haka Ramatu da Nura suka tafi akan gobe za su dawo. Bayan sun tafi ne amma ta zauna tana ta min nasiha ina sharar ƙwalla. Ita ma tana sharar ƙwalla. A cikin raina ina tunanin ita rayuwa me yasa bata cika ba ne sai da ƙalubale. Sai dai ni nawa ƙalubalen mai girma ne, mai tafiya cikin tsaka mai wuya. Na firgita ne lokacin da amma ta miƙe za ta fita ɗoro alwala, jiri ya kwashe ta. Saura kaɗan ta faɗi sai da ta dafa bango tana salati. Duk da ni ma ba jin daɗin nake ba, sai dai amma ce komai nawa. Gwara ni na raunana da ita ta raunana. Haka na miƙe na riƙe ta ina faɗin, me ya faru amma? Cikin damƙe hannuwana ta ce, ban sani ba, tun safe nake fama da jiri. Ga ciwon kai. Jikinta na taɓa na ji zafi sai gabana ya faɗi cikin wani yanayi na ce, akwai fa zazzaɓi a jikinki. Tsoro ɗaya kada ciwon ta ya tashi. Zaunar da ita na yi, baho na samo da ruwa a buta ne mata alwala na ce ta yi sallah a zaune tunda jiri take ji. Magariba da isha'i ta haɗa lokaci ɗaya, bayan ta idar na saka mata abinci ta ci. Na bata Panadol ta sha. Ina faɗin, ki kwanta ki huta. Kallo na ta yi lokacin da na kwantar da ita ina lulluɓa mata zani. Hannuna ta riƙe guda ɗaya lokaci ɗaya tana kallo na cikin wani yanayi. Cikin sanyin murya na ce, amma menene? Cikin wani sauti ta ce, don girman Allah kada ki je ko ina Asiya. Ina tsoron na kwanta bacci ki aiwatar da ƙudurinki. Sai amma ta bani tausayi, da sauri na jinjina mata kai lokaci ɗaya ina damƙe hannunta kafin na ce, insha Allahu ba zan je ko ina ba amma ina tare da ke. Da sauri ta ce, kin tabbata? Jinjina mata kai ne ina faɗin, na tabbata amma. Sai ta ji daɗi ta saki hannuna ta koma ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Ni kuma ji na ina son in shiga banɗaki, na zuba ruwa a bota na fita zuwa makewayi. Sannan na dawo har amma ta samu bacci, sai ni ma na samu gefenta na kwantar da kaina saman katifar. Jikina na ƙasan leda ina tunanin rayuwa. Jiya bai ci ɗan wake ba, yau ma bai ci ba. Jiya saboda wankin da yayi ne, yau kuma bacci suka yi ta yi sai 11 suka tashi. Shi da Tahir, shi yasa ya haƙura don ya san ko ya je ba zai samu ba. Gyaɗa ya fita ya siya da rogo. Tahir kuma taliya da wake ya dafa da kifi wanda duk ƙarni ya cika ɗakin. Shi kuma baya shiri da kifi. In har abinci da kifi baya ci, tun yana yaro haka yake. Ko ya ci abinci da kifi to ranar zai yi ne yana amai ba sukuni. Kuma ko ƙarnin kifi ya ji sai zuciyarsa ta tashi.
Kuma Tahir ya san da haka, amma saboda ya saka shi magana ya dafa taliya. Gabaki ɗaya ɗakin sa ya ɗauki ƙarnin. Tsabar wulaƙanci irin na Tahir, akwai nama a cikin miyar da Umma ta yi masa. Ya zo da shi da ya masa maganar ya amfani da ita, cewa yayi shi fa yau ji yake in bai ci taliya da kifi ba kamar ɗan cikinsa zai zube. Sanin halin Tahir na wulaƙanci ya sa ya fita sabgar shi. Yinin rana a rashin sukuni ya yi shi, da daddare zuciyarsa ta riƙa tashi. Cikin masifa ya kalli Tahir da ya gama cin taliyarsa, ga faranti nan gabansa. Ga roban Maltina, shi kuma yana ta faman danna wayarsa cike da nishaɗi. Kai tsaye ce, "Tahir, ka san me wannan abun da kai yake so ya ja min? Ɗakin nan fa gabaki ɗaya sai ƙarni yake, kuma ka san yanda nake ko?" Kai tsaye Tahir ya ce, "Sorry abokina, wallahi yau da ban ci taliya da kifi ba, da ka ga hanjina ta waje." Ran Sadiq ne ya ɓaci. Ya ce, "Na kasa cin komai yau a ɗakin nan. Tahir, ƙarni fa duk ya cika min ciki." Ɗagowa yana kallon sa ya ce, "Wai da gaske kake?" Saboda takaici Sadiq bai ƙara magana ba. Jin garin akwai sanyi sa ya miƙe ya nemi jaket ɗinsa ya saka saman rigar. Ya shuri takalmi ya fice. Yana jin Tahir na faɗin, "Ina za ka?" Ko ta kanshi bai fa ya fice. Ƙaramar wayarsa ke jikinsa da ita ya amfani wajen haskawa tunda babu wuta. Kawai ya fita ya sha iskar gari ne saboda ba wani abun yake so ya sa a bakinsa ba. Tafe yake kawai yana kallon zirga-zirgar mutane kamar rana, sai kuma ya ji ya samu nutsuwa. Har bakin titi ya je, sannan kuma ya sake kwana ya juyo. Yana cikin tafiya ne ya hangi dandalin samari a wata rumfa. Sai da ya ƙarasa ya ga mai shayi ne, matasa da magidanta an taru ana ta shan shayi, ana hira. Ana hirar siyasa da yanda ƙasa ke ciki. Sai kawai ya ji abin ya burge, sallama ya yi musu suka amsa kafin ya ba su hannu suka gaisa. Shi ma ya samu gefen wani matashi ya zauna. Mai shayin da bai taɓa ganin sa a wajen ba ya ƙaraso yana faɗin, "Yallaɓai, me za a sa maka? Shayi kake so ko kwai za a soya?" Sadiq ne ya ɗago yana kallon sa, matashi ne ba wani babba ba. Shi fa tunanin sa masu yin shayi sai magidanta. Sai daga baya ya fahimci matasa su ma sun miƙe da neman na kansu. Saboda yanda ƙasar tamu ta yi. Aljihunsa ya laluba ya ciro walet ɗinsa, duka 2,000 ne a ciki. Sai ya ɗago yana kallon mai shayin kafin ya ce, "Tea za ka haɗa mun." Sale mai shayi ne ya ce, "An gama yallaɓai, sukari da yawa, madara ko Milo?" Sadiq ya ce, "Madara, siga ba da yawa ba." Ya juya kawai ya wuce wajen tukunya. Shi kuma sauran suna ta labarinsu. A cikin hirar nasu ne ya ji wasu duk sun yi karatu amma babu aikin yi sai buga-buga. Mai shayi na haɗa masa tea ya ɗaga murya yana faɗin, "Yallaɓai, a haɗa da biredi?" Sadiq bai san ma da shi ake magana ba sai da na kusa da shi ya taɓa shi. Sannan ya amsa masa da kaɗan ba da yawa ba. Cikin lokaci ya haɗo mishi tea ɗin mai kauri ya kawo masa. Ruwan ya yi zafi da yawa sai ya ji daɗinsa ya gasa mai domin ya gasa mai ciki. Shi kanshi da ya kalli kansa a teburin mai shayi sai da ya murmusa. Sadiq mai abin mamaki suna da kayan tea a gida, amma sai ya ji kamar ya fi samun jin daɗi da sukunin shan shayi a cikin mutane. Dama haka ake ji? Abin mamaki ya sha da yawa, kaɗan ya rage saboda yana sha ne yana jin hirar matasan da ke wajen. A nan kuma yake jin ashe Sale mai shayi digiri gare shi. A BUK ya karatu, bai samu aiki ba ya fara sana'ar shayi. Yana rufa ma kansa asiri da iyayensa. Tambayar kuɗin yayi aka gaya masa 600, sai ya bashi 1,000 ya ce ya riƙe canjin. Sale na ta godiya. Bai san ya ɗauki lokaci ba sai da ya duba agogon wayarsa ya ga 11 saura na dare. Dole ya saka shi ya miƙe ya ma matasan sallama. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Can a cikin bacci na na ji wani irin nishi da kakari. Figewa ne a firgice jin sauti daga wajen Amma. Ina faɗin, "Amma, lafiya?" Ina yin kanta da sauri na ɗauko ta, amma ina, ba ta cikin hayyacinta, numfashinta na fita da sauri, jikinta ya ɗauki zafi sai makyarkyata take. Buɗe murya ne ina kiran sunanta, amma ina, ba ta ji, kamar ta yi nisa da duniyarmu. Jikinta ya saki gabaki ɗaya, ga gumi na neman na faman keto mata. Gumin da na gani da kuma nauyin da ta sakar min yasa na tsorata, tunda Na sha jin an ce in mutum ya mutu yana yin nauyi, sannan yana jiƙewa da gumi. Saboda ɗaukar rai sai na gigice, nan na fara girgiza amma ina kiran sunanta cikin kuka da wani irin tsoro. Ta ina zan iya ɗaukar rasa amma a wannan lokacin? Faɗi nake yi, amma don Allah kada ki mutu ki bar ni. Kada ki tafi ki bar ni cikin wannan rayuwar ni kaɗai, ba zan iya ba. Nake faɗa ina kuka, amma sai na ga kamar amma ba ta numfashi. Ji ne zuciyata ta tsinke, da gudu na sake ta na fice ina haki ni ma kamar zan shiɗe. Ɗakin maman boy na tafi ina buga cikin kuka ina faɗin ku taimaka min amma kada ta mutu. Duka ɗakunan gidan ba inda ban buga ba, na tabbata in wasu bata zuba wasu sun ji. Kuma lokacin dare bai raba ba, duk da ban kalli lokacin ba, amma ba wanda ya fito ballantana ya taimaka min. Ganin haka yasa na kwasa da gudu na koma ɗaki ina ƙara tarairayo amma jikina. Na ƙara kunne na saitin zuciyarta na ji ɗif kamar bata numfashi. Sai na ji kamar wani abu ya sare ni daga baya. Tashi na yi ina haki, ƙafata ba takalmi. Zanin amma na raruma na yafa na fice daga ɗakin da gidan gabaki ɗaya domin neman agajin mutane. Kamar an yi ruwa an ɗauke, ban ga kowa a wajen ba, shi yasa na ɗauki hanya ina tafiya gudu-gudu. Tunani na ya tafi kemis ɗin gaban gidanmu na nemo taimako. Bana ko ganin gaba na, jefa ƙafafuwana kawai nake. Ina jin kamar zuciyata za ta fashe. Sai na ji na bangaji mutum da ƙarfi da ya sa ni baya, shi ma ya baya. Sadiq da ya ji ya sha bangaza kamar wasa ya ja baya cikin mamaki. Gabansa bai faɗi ba sai da ya ƙoƙarin kiran sunan Allah. Ni ko yanayin da nake ciki yasa ban ko tsaya ba shi haƙuri ba, na kama hanya zan wuce. Da fitilar wayarsa ya haske fuskata daga sama har ƙasa yake bi na da kallo. Ganin ƙafafuwana ba takalmi da kuma yanayin da nake ciki yasa da sauri ya ce, "Ke baiwa Allah." Jin ya kira ni yasa na juyo ina kallon sa da idanuwana da suka kumbura. Cikin wata irin murya na ji ya ce, "Lafiya kike tafiya ba takalmi?" Har zan wuce sai na tuna, amma sai kawai na dawo gabansa na duka ina faɗin, "Amma ce don girman Allah bawan Allah ka taimaka min, amma ce ga ta can kamar ta mutu ba ta numfashi." Na faɗa cikin gunjin kuka da yasa na duka na dafa ƙafafuwansa ina ci gaba da faɗin, "Bawan Allah ka taimake ni don daraja Allah, don daraja da ƙaunar da kake yi ma iyayenka, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, ka taimaki mahaifiyata kada ta mutu." Sadiq ne ya ja da baya da sauri cikin ina ya ce, "Kin ga yi shiru, yanzu ina mahaifiyar taki take?" Ina jin haka na miƙe jikina na rawa na ce, "Tana gida." Sai kawai ya ce, "Mu je na gani." Jin haka ya sa ni gaba da sauri ina tafiya ina harɗewa, shi kuma ya bi bayana. Har a cikin zuciyarsa lokacin da nake tafiyan nan ya tsorata. Wata zuciyar ta ce, "To in aljana ce fa Sadiq?" Tuna haka ya sa ya rage tafiya har sai da na masa nisa sannan na juyo ina kallon sa. Ganin wajen akwai duhu daga nesa ya ce, "Ina ne gidan?" Da hannu na nuna masa gidanmu ina faɗin, "Ga gidan can." Jim Sadiq ya kafin ya kaɗa kai ya ce, "Mu je." A ransa ya ce, "Allah ka ga niyyata na tausayi da taimako, kada ka bari wannan yarinyar ta cutar da ni in tana da niyyar hakan." Yadda da Allah da kuma addu'a ya sa ya bi bayan Hasiya cikin gidan saboda dare ya yi. Ganin kuma yanayin da nake ciki. Yanayin da Sadiq yake ciki yasa bai iya gane gidan da yake zuwa siyan ɗan wake ba ne. Bai ji hankalinsa ya nutsu ba sai da Hasiya ta yi masa jagora har cikin ɗakin ya ga amma kwance kamar ta mutu. Cikin kuka na nuna masa amma yana faɗin, "Ka duba ta, ta mutu ko?" Da sauri ya isa gabanta ya riƙe.